To, bayan awa 21 da aka yi ana tattauna tsakanin Amurkawa da Iran a Islamabad, babban birnin Pakistan, ba a cimma matsaya ba. Shi menene dalili?
To, assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. Masu bibiyar mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannu mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. A kafin mu je wannan gadan-gadan a rahoton da muka zo muku da shi, da farko bari mu fara da wani analysis da masu analysis suka fitar akan cewa shin wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin Amerika, Isra'ila da Iran, shin wane ne ta yi nasara? Sannan kuma menene natija da aka samu a cikin wannan yaƙi? Sannan da dai wasu ƙarin bayanai wanda suke muhimmai duka, ku gyara zama ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ji da gani abin da muka harhaɗa muku a wannan bidiyo. Da farko bari mu fara da abin da jaridan Our Right ta ruwaito, inda suka kawo cewa Hillary Clinton ta ce Amurka tana cikin matsayi mai rauni a batun rikicin da ke tsakaninta da Iran. Tana mai gargaɗin cewa Washington ta rasa tasiri da kuma jagoranci wajen tattaunawa. A cikin wata hira da tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka, ta bayyana cewa Amurka tana cikin wani matsayi mai rauni sosai dangane da Iran. Ma'ana, yaƙin da ake fafatawa tsakanin Amerika da Iran, to lallai Amerika tana cikin wani matsayi wanda yake mai matuƙar rauni. A cewarta ita Hillary Clinton ɗin, ya kamata Iran ce ta kasance cikin watan matsin lamba, ma'ana ya kamata ce Iran ne take cikin wannan matsin lamban. Ta ƙara da cewa dole ne Amurka ta sake farawa daga farko wajen tattaunawa tare da ƙwararrun masu fahimtar batun makaman nukiliya. Wannan shine abin da ita wannan jakadiya ta faɗa dangane da halin da ake ciki na fafatawa tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. To, kamar yadda jaridan GF Hausa ta rawaito, ta ce shin tsakanin Iran da Amerika waye ya yi nasara? To, ga fashin baƙi da ƙarin bayani cikakke akan wani al'amari, ku biyo mu domin ji kuma ku sa naku hankali da kuma basira akan wani al'amari, ku ba kanku amsa. A wannan jaridar ta ce Iran ta kulle mashigar ruwan Hormuz na tsawon kwanaki 32 na yaƙi da aka yi na tsawon kwanaki 39. Amurka ta yi kurari da ƙarfin soja cewa za ta buɗe wannan ruwan, amma duk da nuna irin ƙarfin sojinta, amma ta gaza buɗe mashigar ruwan Hormuz, wanda ya zama barazana babba ga tattalin arzikin duniya, ma'ana shi wannan kulle Strait of Hormuz ɗin. Trump a cikin jawabinsa ya sha nanatawa yana cewa ya sha nanatawa cewa ya gama da ƙarfin sojin Iran, amma har yanzu babu wani sauyi. Trump ya kafa tsatsauran sharuɗa ga Iran, amma Iran ta ƙi amincewa da sharuɗansa. Daga ƙarshe an tashi wajen tattaunawar yarjejeniya ba tare da cimma nasarar Trump da yake buƙata ba. Iran ta ƙi amincewa, ma'ana da dukkanin ƙudurorin shi Trump ɗin kenan. Daga ƙarshe Trump ya sanar da shirin kulle mashigar ruwan Hormuz kenan, ya taimaka wa Iran wajen cimma muradunta a fakaice. To, kun ga ko a nan ma mene nasara ne ga da haka. Kun ga idan Trump ya yi wannan abu, to kun ga nan ma wani ƙarin nasara ne ga ita Iran ɗin kenan, tunda dama ita ta fara kulle wannan gurin saboda muradunta. To kuma shi ma Trump idan ya ƙara biyo baya wajen yin wannan abu, to nan ma wani ƙarin nasara ne ga ita Iran ɗin. Jaridar Reuters ta rawaito cewa Amurka na neman a sake komawa mataki na biyu Na tattaunawar. Don haka a nan idan za mu ba da amsa, waye ya yi nasara tsakanin Amurka da Iran a wannan yaƙi? To da ƙarshe dai za mu ce Iran ne ta yi nasara, kamar yadda Abdul Journalist shi ma ra'ayinsa kenan.
Wato ƙasar China ta fitar da zazzafan gargaɗi wa ƙasar Isra'ila a yayin da ƙasar Isra'ila take yunƙurin yin amfani da wato ainihin makamin ƙare dangi akan ƙasar Iran. Inda ƙasar China ta yi gargaɗin cewa matuƙar ƙasar wato mamaya ta yi kuskuren aikata haka, to fa ƙasar wato Isra'ila za a neme ta ne a rasa a map na duniya gabaki ɗaya, domin ƙasar China ta ce dukkanin wani amfani da makamin nukiliya a ƙasar Iran, to ita ma ƙasar China za ta yi amfani da shi a ƙasar wato Isra'ila. Wanda wannan wato ainihin sanarwa ta fito ne bayan wani wato ainihin bayanan sirri da suke fitowa na cewa ƙasar mamaya suna shirin aikata wannan abun. To shine ƙasar China take musu wannan gargaɗi na idan har suka sake suka aikata irin wannan, to su ma fa za a neme su ne a rasa. A yayin da a jiya shi kanshi shugaban ƙasar Amerika ya ƙara maimaita irin wannan kamar dai yadda ya a baya a hira da ake yi da shi da 'yan jaridu a gidan jaridar Fox News, ya ƙara maimaita irin haka, zai iya wato ainihin shafe ƙasar Iran a cikin awa ɗaya, cikin minti kaza, cikin sekon kaza, wane ne, ya ƙara maimaita irin wannan kurayen. Duk inda wannan bayan waɗannan abubuwan da suka faru ne ita ma ƙasar China ta fito take yi ma ƙasar wato a ƙasar mamaya wannan gargaɗin akan lalle lalle kar su sake masu jarraba wai cewa za su yi amfani da wani makamin nukiliya ko kuma wani abu. Inda wannan yaƙin duk dai bayan kawo wato ƙarshen wannan tattaunawa, gaza cimma yarjejeniyar da aka yi, har zuwa yanzu dai har yanzu babu kuma wato ita ƙasar America bata dai kai ma ƙasar Iran hari ba, ƙasar Iran ma bata kawo musu hari ba. Inda in kun sani a kwanakin baya duk fa ana cikin wato zaman tattaunawa ne sai su je su kai hari su tarwatsa wannan abin, ana ciki ne sai su je su kai su tarwatsa. Amma kuma a wannan karan an je zaman tattaunawan har aka gama aka tashi baran-baran, ba su kai hari ba. Ko menene ya canza a wannan lokaci? A tambayi shugaban kasa Donald Trump, watakila shi ya san dalilin da ya sa ba su kai wannan hari a daidai wannan lokacin ba.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Foreign Minister na ƙasar Saudiya ya ce babu wani buƙatar da su dinga dogaro ga ƙasar Amerika ta basu kariya. Ina kariyar da ta basu, yayin da muke ganin cewa yarjejeniyar da suka yi na $500 billion security da su tsakaninsu da su da Oga Tariff Oga Sanction, ƙasar Oga Tariff Oga Sanction ya fara rawa. Trump ya gaya ma Fox News cewa su sun riga sun kai ƙarshen yaƙi saboda sun riga sun ci yaƙi, sun yi nasara. Kai, Oga Tariff kenan. Oga Tariff kenan, Oga Sanction. Mataimakin shugaban ƙasa na Oga Tariff Oga Sanction, Benson, ya ce cewa idan da America, Iran za ta yadda cewa ta abin maganar nukiliya, da za su sa economic nata fa yayi sama ne, su daɗe mata takunkumi su menene menene, wai yana bribing ɗinsu ne don su yadda, kuma sun ce ba su yadda. So kuma lallai lallai har yanzu dai babu wani yaƙi wanda yake ya buɗe, wani front da ya buɗe. Amma babban matsalan inda abubuwan suke faruwa shine a Lebanon. Ana dan ta kai dan hare-hare, ana kwanto tun fil azal haka suke, saboda haramtacciyar ƙasar mamaya, ƙasar su photocopy center yawo, ba za su taɓa bari a zauna lafiya ba. Ka sani, na sani, wannan abun haka yake. Su ne kaɗai ƙasar da take bata zama lafiya da makwantanta, ta kai ma wanga hari ta menene, saboda satan ƙasa da take son ta yi, wanda yake mun sani. Iran dai ta ce tana nan tana kallon su yadda kuna kuka san ana shuka gaban idon makwarwa. Kowa ya san makwarwa, ma'ana kazan daji. So saboda haka Iran dai na nan na kallon su, yayin da ta ce ai rashin haƙuri ke sa a tambayi me aka shuka. Kowane shiri suke, with time tana nan tana monitor su, ta sani za su fitar da kudurin su. Magana wai sun ba sun gama yaƙi, sun ceasefire, me ya kawo sojojin ƙasar, me ya kawo jiragen ruwan America kusa da Strait of Hormuz? Me ya kawo jirgi da yake ta Safa da Marwa J-17 yana supplying ammunitions zuwa Middle East?
Saboda hakan ga kun dai riga kun sani wayannan. Kuma na manta, Iran ta yi magana kan cewa dukkan wayannan kasashen da suka bada wuri aka yi mata banna, aka mata harare, so za su biya ta diya, reparations kenan, za ta biya su diyan bannan da aka yi mata. Jama'a, Ubangiji Allah ya taimaki kasar Iran, Allah ya dagwara Iran bisa kan makiyanta, Allah ya dagwara musulunci bisa kan kafirci. Allah, dukkan mai hannu na hana duniya zaman lafiya tun daga sama har ƙasa, Afirka zuwa Najeriya har zuwa ƙasa inda muke, Allah ka san su. Wasu mun sani, babu yadda za mu yi da su, amma kai ka san su, da wanda muka sani da wanda ba mu sani duka ka san su. Ubangiji Allah ya muna maganin su. Amin, nagode.
Wato menene wayannan tsaruka? Da farko, Amurka ta bijiro da tsari na farko, shine Iran ta bata tabbacin cewa har abadin abada ba za ta sake wani tsari da yake da alaka da nuclear weapon ba, ko kuma uranium na nuclear power. Na biyu, Iran ta buɗe Strait of Hormuz. Na uku, Iran ta yanke duk wani alaka da yake tsakaninta da Hezbollah na Lebanon da kuma Houthis na Yemen, wato allies ɗinta. Wannan shine abu uku da Amurka ta bijiro da shi, wanda Iran ta yi kunnen kashi, ta ce ko guda ɗaya ba ta da niyyar cimmawa. Yayin da Iran ta bijiro a tsari guda uku ma Amurka. Na farko, ki cire duk wani sanction, bashi kuɗaɗen mu da kika rike a Bankin Duniya da wasu tsare-tsare na takunkumi da kika saka mana, sai kin cire su gaba ɗaya. Na biyu, duk wani alaka da kuma yaƙe-yaƙe da kike yi tsakaninki da Hezbollah na Lebanon da kuma Yemen da Houthis, ki cire musu ido, ki bar su. Waɗannan allies mu ne, ba mu buƙatar duk wani abu da ya shafe ki alakantu da su. Na uku, dole a ba mu Iran ci gaba da jagorancin Strait of Hormuz kamar yadda suka ce a yanzu yana karkashin ikon su, kuma za su ci gaba da saka toll gate a wannan Strait of Hormuz domin karɓar kuɗaɗe da duk wasu tsare-tsare, yayin da Amurka ta ce ba za ta yi ta ba. Wayannan abu guda uku da Iran suka ginda da shi, wanda Amurka take amincewa da ko ɗaya. Na uku ne ma Amurka ta amince, amma kuma tana da sharaɗin cewa sai alakan ya zama da Amurka da Iraniyawa su ne a wurin. Ka duba karfin hali, barawo da sallama. Kai kana can a Europe, nan Middle East ne, ka zo kofar gidan mutum ka ce dole kula da wannan Strait of Hormuz, dole kai ma kana daga cikin wanda za ka yi a matsayin kai waye? Wannan dalilin da yasa aka kasa cimma yarjejeniya nan da Iran ta shiga da rufe Strait of Hormuz, mataimakin shugaban ƙasar Amurka ya ɗauki jirgin sa ya koma. Menene zai biyo baya? Harsashe muke, amma a cikin 'yan satukan nan da watanni da za su gabato za mu ga menene matakin da Amurka za ta ɗauka, menene matakin da Iran za ta ɗauka. Yayin da Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta ma Isra'ilawa, kuma da Iran ta ci gaba da rufe Strait of Hormuz, yayin da ta ce idan kuma suka ci gaba da lugudan, su ma kuwa za a ci gaba da watsa musu lugudan wuta. Menene zai iya faruwa? Abin da zai iya faruwa ne a harsashe na shine yaƙi ne zai ci gaba, yaƙi ne da zai ɗauki tsawon shekara 4, shekara 10, kuma shekara 20 ana yi. Amma kuma a matakin da ake ciki yanzu, Amurkawa sun manta wani abu guda ɗaya: ko ka nema zaman sulhu, bai kamata a ce ku kuke zuwa da dokoki da kuke buƙatar sai an cimma muku shi ba. Da ya aka dawo da Iran teburin sulhu ne ma tukuna, sanda aka nima Pakistan, aka nima China da Rasha duka kafin Iran da ta zama ta zo wannan teburin sulhu. Sannan ku bijiro mata da abin da kun san tabbas tun kafin zama sulhu ba za ta amince da shi ba. Wato duk kasashen duniya wanda suke da karfin soja za su iya zuwa su sa a buɗe Strait of Hormuz da ƙarfi, sun amince, su sun gwammaci su biya kuɗi domin su wuce Strait of Hormuz. Kai kaɗai ne Donald Trump da kai da Isra'ila kuke da matsala da wannan abun? Wai shin kai kaɗai kuma bayan da cewa da kai da Isra'ila, yanda super power ɗinku yake declining, China take rising, ga North Korea, ga Rasha, ga su Pakistan suna goyon bayan Iran, ga kuma Iran ita ke kere-kere makamanta, menene dalilin da sa kuke tunanin za ku iya nasara? Wannan abu ya ɗaure mun kai, amma amsa mai sauƙi ne: girman kai da izza irin na giyan mulki shine babban matsalar da Amurka take fama da shi. Kuma shine irin wannan girman kai da izza na giyan mulkin da ya sa duk wata ƙasa da take mulkan duniya ta durƙushe, faɗar da ta san ba ta da riba. Ka gani, kamar mutum ne yake caca, aka ci miliyan 1 sa a caca, sai ga cewa yanzu bari ya ƙara saka miliyan 1 saboda yana da tabbacin in Allah dan ya saka zai sami miliyan 10. A haka har kuɗin sai ya ƙare, zama matsiyaci. Wannan shine babban matsalar da Amurka take facing. Kuma ina da yaƙinin in ba ta yi wasa ba, wannan faɗin shine sanadiyan kifewar ta warwas. Kuma wannan faɗin tabbaci muna da shi a rubuce a tsarinmu na addinin Musulunci, wannan faɗin shine sanadiyan Isra'ila, kuma na yadda 100%. Amma ba yana nufin cewa wannan wanda ake currently ba zai iya yiwa a tafi a tafi hutu, a dawo a tafi hutu, amma sanadiyan wannan rikicin ita ne ƙarshen Isra'ila.
To masha Allah, muna godiya da irin wannan ƙoƙari naku. Bari mu ci gaba da ga inda muka tsaya karanto muku da kuma kawo muku a faifai ra'ayin mutane dangane da abin da yake kan faruwa na wannan lamari da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa har izuwa. Idan muka duba jaridan Our Right, ga abin da suka rawaito, suka ce jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ƙasashe biyar Na yankin Bahrain, Saudiya, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE da Jordan, ya buƙaci su biya diyya kan abin da ya kira shigarsu cikin yaƙi, watan na Amurka da Isra'ila da Iran. Saboda idan muka duba abin a bayyane yake, su ne aka amfani da ƙasashensu wajen kafa sansanoni na Amurka, wanda aka yi amfani da wannan sansanonin wajen farmakan Iran. Da haka lallai sun cancanci su biya diyyan abin da aka yi ma Iran na ɓarna da kuma kashe-kashe. Lallai sun cancanci haka. To amma kuma ku gaya mana ra'ayinku a comment section, menene ra'ayinku? A babban abin da yake ƙara firgita Isra'ila da Amerika kan wannan lamari shine mafi girman abin da suke tunƙaho da shi idan suka tashi mulkan ƙasa ko suka tashi karya ƙasa ko kifar da ita shine su amfani wajen kashe manyan jagororin ƙasan. Za su biya maƙudan kuɗaɗe wajen yi musu leƙen asiri da bin diddigin manyan kowace ƙasa da suke su ga bayanta. To da zaran sun samu wato nasarar kawar da waɗannan shugabannin ta hanyar sama musu bayanan sirri a kansu, to shi kenan sai ga da ƙarshe wannan ƙasashen sun durƙushe, sun samu biyan buƙata wannan ƙasashen, misali kamar irin su Iraki, a Libya, Syria da sauransu dai. Kamar misali ma nan kwana-kwanan nan Venezuela, abin da suka ma shugaban ƙasan, inda suka zo ka ɗauke shi cancan kai ka ɗauka wani ɗan ɓera ne suka tafi da shi, inda da zaran sun samu nasarar kashe shugabannin ƙasan ko kuma ɗauke su ta ƙarfi ta yaji, to shi kenan sun riga sun ci nasara akan abin da suke buƙata, buƙatar su ta biya, shi kenan sun ci nasarar yaƙi. To babban abin da yake ɗaure musu kai da Iran shine abin ya sha bamban. Sai suka ga cewa su Iran a yanzu suna bin diddigin manyan nasu, kuma har sukan samu nasara wajen shahadantar da wasu a cikinsu. To amma wanda ake naɗawa wakilai, ko kuma in ce wanda suke maye gurbin wa'yancan da suke kashewan, sai suke zuwa da zafi da ƙarfin iko da fawa da ya zarce waɗanda suke kashewa. Sai suke gwammace cewa da ma ba su taɓa su wa'yancan da suka kashe ɗin ba, sun ƙyale su a kan abin da suke ganin yana faruwa na zafi da raɗaɗi da ke faruwa da su a cikin yaƙin a halin yanzu bayan kashe musu wa'yancan jagororin. To wannan yana daga cikin abin da yake ɗaure musu kai. Wannan dalilin yasa kafin mu wuce bari mu karanto muku abin da yake faruwa da ɗaya daga cikin manyan jagororin Iran, abin da ya faru da shi kamar yadda kuke ganin sa a cikin hoto gashi nan. A masu rahoto suke cewa maza gumbar dutse. Watan an ce shi wannan bawan Allah da kuke gani yana da cutar daji. Bayan ƙarewan wa'adin shugabancinsa, Hussaini Salami sunan shi kenan, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Ayatollah Ali Khamenei inda ya ce don Allah a bani ɗan lokaci kaɗan wataƙila in yi shahada. Ma'ana bayan wa'adinsa ya ƙare da ya kamata ya yi ritaya kenan, ya rubuta wannan wasiƙa. Ya ce ina da cutar daji, idan na yi murabus ƙarshe dai zan mutu ne a kan gado. Shin za ku yi farin ciki in mutu a haka? Yake rubuta a cikin wannan wasiƙa. Ai kuwa jagora Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya shi ma yanzu haka yana hali na shahada ɗin, ya amince da yi masa rangwame, ya ba shi damar ya ci gaba da jagorantar dakaru, kuma hakan ya sa ya zama shahidi na farko a yaƙin da aka yi na kwana 12 wanda ya gabata kafin wannan yaƙi da ake gwabzawa a halin yanzu. To su fa waɗannan mutanen su mutuwar ba wai maganan tsoronta suke ba ma jiranta suke yi. To wannan yana daga cikin babban ƙalubalen da Amerika da Isra'ila take fuskanta akan yaƙi da suke yi da Isra'ila da suke yi da Iran. Amerika da Isra'ila babban barazanar da suke fuskanta shine mafi girma abin da mutum yake tsoro ko mafi girma haɗarin abin da mutum yake tsoron haɗuwa da shi shine mutuwa. Su kuma waɗannan a shirye suke su mutu ɗin Kuma ko da za su mutu ɗin, to ba su taɓa sallamawa akan abin da ya saɓa wa ra'ayinsu ba. Kuma su a shirye suke da mutum, kuma za su tunkari ko ma waye, su sun yarda su mutu. Saɓanin waɗannan ƙasashe da ƙawayensu gabaki ɗaya, mun sani su in ba dolen dole ba, ba a shirye suke da ko da rauni a yi wa sojansu ba, balantana kuma a je ga maganar mutuwa. Wannan dalilin sa ku ga shugabanninsu a koyaushe ƙwaf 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 suna nan ɓoye da su. Idan ana irin wannan hali na yaƙi, ba sa bayyana sai in dalili ya yi dalili, jifa jifa za ka ɗaga ganin su. Amma duk da hakan baya hana idan kwanansu ya ƙare ɗin kuma ga an kawo hari a kansu ɗin kuma an yi nasara, wani lokaci ka ga an sheƙe su. To wannan a taƙaice shine ƙarshen rahoton za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin abin da muke ɗauke da shi. Muna buƙatar a yi mana sharing, a kada a manta da yi mana liking, sannan ku sanya mana ra'ayinku akan wannan al'amari a comment section.